Kin san ko ni'imar da Allah ya miki? Kin san ko surar da Allah ya miki? Kin ganki kina kallon madubi? To ki gode wa Allah. Allah shine abin godiya. Yusra, kina da kyau, kina da dare, kina da ilimi, kina da mulki, ga kuɗi. Kar ki ɗebo min je kana yi ka. Ki duba tukuna ki samu mai aji. Shi ma mai kuɗi, mai sarauta, mai mulki. Sai a haɗu. Kar ki ɗebo min wanda zai zo jikin mai tagwagwaya. Na fi son mu haɗu a bunƙasa. Ki natsu, ki san me yake ciki. Ki alfaharin da kyan da Allah ya baki. Kin gaji kyau. Kin fi usuli.
Duk wa'innan abubuwan da kika lissafo, na san ina da su. Shi yasa nake abin da na ga dama mu. Sannan kuma mu ko ƙawaye na ne irin wa'inda ba su kai sun komo ɗin nan ba, muna mata. Suka nemi su yi min rashin mutunci, sai na nuna musu ni cikakkiyar mace ce. In wulaƙanta su, in taka su. Ki san ko a makaranta mu da maza da mata wallahi shakka na suke yi.
Gaskiya ne, su ma sai masu aji wanda za ku yi gugan gida. Su fito ki fito.
Mami kenan. Mai bari tafi, za a yi lecture. Kin ga lokacin lecture ya kusa.
Love you, Mom. Yusuf baby. Yusuf. Ba san kuma kin wanda irinsa.
Wallahi Salisu, wayancan 'yan matan da Yusra ɗin can da Nina ɗin nan, wancan yarinyar ma ni ban masa ya riƙe sunanta. Irin abubuwan da suke a school ɗin nan wallahi yana bata min rai, dan dai kawai karatu na zo makarantar nan.
Wanda kai me na ɓata yawan bakin ka? Karatu fa ka zo. Su kuma da suke tsaya suna shashanci su ci gaba.
Wai su ne suke ji. Ji suke sun irin su kowa. Ina suka haɗu da. Ba wai ta haɗuwa ba, ni wani abu guda zai kana jin kai kafin kowa. Bar ma yarinya jin ko ji za ta na wani mulki wai da wai shegiya.
Duba duk kawai ta ga sun sa kaya da sun sa kayan mutunci su les amma ita ta ringa ɗora
Da na samu gaya za su.
Maryam, na'am, haka malamin nan yake? Ke da ki sani ba?
Wallahi
Mutan ɗin can ai ba karatu suke zuwa.
Jira Sadiya.
Ko ba ma wani abu zai ɓata muku rai ba akan.
So ya kuke? Ya do?
Yanzu da Allah ka tsaya ka dube mu dukanmu. Dukkan mu masu aji ne. Dole ko cika ba mutane guri.
Ah, okay to. Dama zuwan ba naku ba ne. Kin ga ganki mana minti ɗaya. To ya kike?
Kana hafi?
Lafiya kalau, ya gida, ya abubuwa?
Lafiya, ya aka yi ne?
Eh to, ai kin san me ya faru.
Malam, ika faɗa da Allah, me problem ɗinka?
Okay to, in short dai san ki nake. In short.
Oh my God.
Ya haka wani abu ne cije ki?
Kai malam, ka kalle ni fa na tuto ka san ni na fi ƙarfin ka. Ni ba sa'an ka bace. Ka cuci rayuwata.
Ni na cuci rayuwa ko kin cuci rayuwa? Ah. Dama zan taimaka miki na, amma tunda ba kya so shi kenan.
Ina ruwanka?
Kowa tashi.
Ka gane? Za a zo exam ba, ai za a canji.
Akwai fa ranar sakamako.
Umar sunansa. Kina ji, ya dawo daga United States of America kamar yadda ya faɗa.
Kuma yanzu kusan satin mu 2 kenan muna ɗan haɗuwa da shi, shi dai ce na so ya zo ya ga iyayena.
Shi ne baki gaya mun ba har satin ku 2?
Mami, ina son komai ya kankama dai tukunna.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Na yi farin ciki ba.
Yawwa. Dama kaman ni ɗin nan ina Westminster a can America. To yanzu da na ɗan dawo gida, sai ya kasance mun haɗu da ita, to na ga cewa har wajen sati 2 yanzu. To a al'adance sannan a addinance kuma ina ganin nafsi ya zo mana da cewa idan ka ga irin waɗannan kullun zumuncin, to abin da aka fi so shine cewa ka fara gabatar da kanka wajen iyaye.
Haka ne.
So shi yasa na ga ya dace in zo in gan ku, in gaishe ku, kuma sannan in ga wuri.
Wannan tozo ne na tozo.
Sai yanzu dai ina ganin saboda akwai yan wasu abubuwa a gabana, zan tafi tunda Allah ya sa na ga wuri.
To shi kenan, shi kenan. Za ka da sai ka bugu waya ko? Ya ɗan shirya maka lunch a nan ba? Eh, madalla.
Na gode.
Sannan yawwa. Yawwa, sai in lancin a nan. Nama ya zo.
Mami, mami. Ya dawo.
Ya aka yi?
Na raka shi.
Da kyau. Yusra, Yusra, Yusra. Sau nawa na kira ki?
Mami, kamar sau uku kika kira.
Ba kama ba ne. Yusra, karki wasa da damaki ta kubce miki.
Mami, ban gane ba.
Za ki gane, maganar Aminu nake miki. Ina son ki mamaye mun Aminu, ki mamaye cikin zuciyarsa. Domin kin ga yadda nake da uwar Aminu, ƙanwace a gare ni. Ina son a ƙarshe a haɗa ku auren zumunci.
Mami, na fahimci abin da kike faɗi. Amma momi, a yadda nake ɗin nan, haba momi, ke kin san ina da class. Ko gittawa na yi, ana son a bi ni. Ni kin san ba zan iya kiran shi ba gaskiya momi.
Dole a bi ki Yusra. Ba za ki iya ba, ni zan iya, zan san hanya da zan bi. Aminu sai ya bi ki duk inda kike.
Mami, mami.
Ƙwarai kuwa.
Mami, kin san ana maganar kifaye. Wai sai sandin ya leko yana das das, wanda jikin shi siriri ne sai ran da gegen katon kai. Me sai da sardin ga babban kifi mai haɗiye sha, mai haɗiye ƴan ƙanana ƙananan kifaye. Ba ai Aminu babban kifi ne a gare mu.
Wannan haka yake.
Kuma farin ciki ki momi shine farin ciki. Cewa idan aka kawo
Wuraren ba ko
na fi son raka an gama. Ka ga magana ya fi shiga. Shi ne ce idan mun kawo idan document ɗin, I will let you know.
No, no problem. Ai kin san komai ya zama intact, sai ki gaya min kawai. Komai zai zama.
Mami!
Mommy.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
To bari ɗan shirya muku abinci. Yusra.
Mami, dan sade. Eh mana, na za ka san mutum na da too much, too much. Ka gane ko? Cewa sai za ta siya mun wanda end of discussion, wanda end of discussion. Kana ma da mota kuwa?
Ah, ki ma kin san
Na sani ai kai da zolayan ka ne saboda ba na son rinka hawan motocin.
To a ki ma kin san idan na aure ki, ai ya zama dole ki hau mota ta. Mota kuma tana nan tana jiran ki.
Ba a mota a gurin ka kenan.
A
Dariya na ga kana ba.
A to ai ni kike ban dariya.
To dariya me
Da na baka.
Na shina ko mafarki kika yi zan ƙara amarya?
Kai dai Alhaji, ana zaune kalau sai ka ɗauko wani zance na ɓacin rai.
To ai aure ya zama lafiya ne.
Eh to yanzu dai ba ita bace ma, ni har ka tuno min ma maganar da dama nace zan zo mai shawara da kai.
Yawwa, kin samun wata?
Dan Allah ka bar zancen wani irin samu maka wata, ana zancen yara kana zancen kanka.
To.
Eh.
Waye?
Aminu.
To ya aka yi?
Dama cewa ne kaga dai Aminu tun da ya gama makaranta har yanzu ya fara aiki. Har yanzu bai ƙara baya ma tunanin magana aure a tattare da shi. Ka gani? Bai taɓa nuna min alama yana so ma a yi masa aure ba. Shi yasa na ce to bari mu yi magana da kai mu ji yaya za a bullo wa al'amarin.
To, a bisa al'adu da ɗabi'u namu, yara ba su cika yin hankali ba matuƙar ba aure aka yi musu ba.
Ana haka ne.
To amma abin da ya sa ban taɓa ma kawo magana auren a kansa ba, saboda yara ne kullum suna ɓata maka rai. Abubuwan da suke yi tun labari kake ji har wani idanka ya fara gane maka zahiri abubuwan da ake yi na fitsara da baɗala. To ka je kuma ka je yanzu ka ɗauko aure ka ɗora wa yaro ya zama da shi da matar gaba ɗaya matsala ta ƙara a kanka kai kaɗai, tunda mutum ba hankali ya ba.
Abun wanda baya da aikin yi ba?
Eh.
Ba kaga shi yana da aiki.
To.
Yana aikinsa. Ka kuma tunda yana aiki a riƙe gidansa. Ko ba haka ba kuma a lokacin ma hankalin zai zo masa. To shine dama. Kuma shawara ta biyu dama nace idan ma Allah ya sa aka yi magana to na fi so a aura masa Yusra.
Wace ce Yusra?
A yar wajen yar uwan nan tawa mana. Allah ya raba su tana ga shi kenan sai su yi auren su a haɗin gida.
Na ji.
Ko?
Haka ne.
Yawwa, sai auren zumunci ya fi daɗi.
To. Shikenan. Dama dai kusan a harka ta rayuwa, musamman abin da ya danganci aure, ku mata ku ne matsala.
Wani irin matsala kuma?
Matsala mana. Amma yanzu tun da zance ta wajen ki ya bullo, ku ne kuke son abin, to na san ba za a samu matsala ba. Tunda haka ne kawai ni na goyi baya.
A Allah ya yarda komai zai tafi daidai yadda ya kamata.
To alhamdulillah.
Tunda ka amince kai ma, to Allah da ni kuma zan je in same ta sai mai magana da ita.
To yanzu zan baki da shi.
To.
Sai abin da kuka tattauna mun sai ki gaya.
To insha Allah za ka ji.
Eh.
Eh.
Ke ake tambaya ina Aminu? Wahalalliya. Gaskiya yana wani da mai kayan kara. Ga ki kuwa? Ke kana da wanda kashin makara je ki ni ba ki da. To wa kike ga wannan magana? Amma ke ni sa'an ki tsaya da sami a gaban ki a ga mai Aminu. In ba ka ji Aminu ne. Ki da ki sai abin da ka ki ba abin da ka da ma kike ga mun an gana ni sa'an ki.
Yusra kenan, Yusra, Yusra, wai za ki gama makaranta ne?
Ta kusa gamawa, sauran wata 6.
Wata 6. Ashe abin ya zo.
Mami kenan, ya faɗa miki. Saura fa wata 8 ne.
To ban da abin Yusra, me ya marabin dabba da faɗa?
Shi ne suka ce mare-mare.
Allah sarki. Yusra kenan, to Allah dai nuna mana lokacin.
Amin. Amin.
Dama na ce ya tambaye ki mana. Yusra ba ta sai da miji?
Ba ta tsayar ba, don ni babu abu da ta ce min.
To shi kenan. To ni dama cewa ne me zai hana mai haɗin zumunci a haɗa ta da Aminu.
Aminu?
Eh?
Ikon Allah.
Eh.
Shi kenan Hajiya Bilki.
Alhamdulillah.
Tuwo na maina.
To alhamdulillah.
Gaskiya ne, za mu zauna mai shawara. Idan muka yi shawara da ita duk abin da muka zartar sai in gaya miki.
To dan Allah ko a waya ne a buga a gaya mu. Yusra kenan.
Aminu ke. Ba je ofis ba ne yau? Na ga just tare.
Zan tafi ofis ne, amma Hajiya ta tilasta min sai na zo na ganki. Shi yasa na baro na taho.
Wato sai da Hajiya ta tilasta maka sannan ka zo.
Ƙwarai kuwa.
Anyway, shi kenan. Tun da ka gani, bacci nake ji, ba je bacci.
To ai bai kamata ki kore ni ba. Kamata yi ki bani uzuri ni da kaina in tafi. To amma tun da kin ce hakan, ki je ki bacci, sai an jima.
Mami, ni ba zan iya ba. Aminu ne ba ta miki rai kowa?
Wai kamar wannan yaron Aminu ya riƙa gaya min cewa wai mom ɗinsa ce ta tilasta shi ya zo ya gani sannan ya zo, wato ni ba ni da ajin da za a zo a gani.
Dole mana in yi dariya. Ba dai ya tako ya zo nan ba, kuma gurinki ita ko ya zo. To tsaya in gaya miki kici. Wata rana sai Aminu kin ce je ka ka gano babarka, ya ce ba za ni ba, saboda ke ɗin kin fiye masa babarsa.
Allah mami.
Allah kuwa, ni ce fa da kuma ni yake wasa. Wallahi wallahi idan na sako shi a gaba sai ya yaba wani aya zaƙinta. Saboda ni a kanki duk wanda ya ce zai wulaƙanta ki ko zai miki wani a ke da in rasa ki gara duk abin da na mallaka ya ƙare.
Allah mami.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa nake son ki, momi.
Kina wasa da ni. Kada wannan ya taɓa baki taimaka masa da za a yi da aka ce a zo a haɗa a auren zumunci, shi ne har zai tsaya ya nema da tallar tsohuwar godiya. Za mu zuba da ni da shi karan ba daɗi. Ki shi kake kuma ɗagawa, in ya zo ki fita, a nan zai dawo. Daga za a taimaka masa, taimakon shi ba za a yi, za a haɗa wannan auren zumuncin. Har zai ce wai ana tilasta masa ya zo ya ganki. Kaya ce ke ko waina ce ke? Zai gamu da ni.
Mami kenan.
Ki saki ranki.
Haba haka Allah.
Na gano! Na gano! Ina da labarin cewa zan yi bako. Na ji, saboda haka ku nisa da ni. Ku jira ni. Kar ku manta ya ku mutanen wannan alƙarya. Ba mu tafi muna nan muna taimakawa da kowane irin cuta. Kana ji na gara?
Salamu alaikum.
Ba a sallama a nan wurin. Dakata, ta ki taka wanda a toron zaɓen bo. Biyo daga nan. Gana ji kayan kusan ke. Taka nan. Zauna a nan wurin.
Na faran ku dai.
Sannu, ina da labarin zuwanki. An riga an gaya ma kina da buƙata. Mallaka, mallaka, mallaka.
Haka ne boka.
An riga an gaya ma duk kafin ki zo. Saboda haka kuma kin samu, zan taimaka miki. Amma kuma ina so idan na faɗi dokokin wannan abu ba na sa a karya, domin a karya za a cimma karyau. A kula. Bai gara, ka kammala, ɗan zama ba. A riƙe su da kyau. Abin da za ki yi idan kin je, a sami abinci wanda ake dafawa da yamma, ba na rana ba, ba na safe ba. A yi ƙoƙari a zuba, ko an ƙi ko an so, dole duk inda hankalin wannan abu yake da ake so a mallaka sai ya karkato zuwa wannan abun. A gama, a baya, a sa a kwano a ba da. A baya son kuɗi. Kina fita ki fita bayana, za ki ga wasu aljanu da na ji ƙara da ɗan zatsin go, ki samu ɗan ƙaramin ciki ki bayar, ki bashi, zai kawo man. Ta bayana za ki fita, ba a ta gaba. Gashi nan, gashi nan, kuma da ki wuce.
Buƙatar a gaisa.
To irin wannan
Rashin mutunci? Dama na saba na kuma iya.
Abin da nake so ki gane, wannan na yi imani da Allah, na tabbatar da har ga Allah halinki irin wannan halin naki shine dalilin abin da ya sa uban wannan yarinya ya rabu da ki.
Don ubanta ya rabu da ni sai me? Ai miji goma ba uba goma ba ne. Soja ikam, soja igo.
Wannan abu idan halinku ne ku ci gaba da yi, za ku gani. Don me yasa za a sa ni in gaya ma iyayena in tara mutanen arziki za a ɗaura min aure da wannan yarinya, lokaci yayi kuma a zo a gaya min ba za a yi ba? To ba wani abu ya kawo ni ba. Mota na X500 ne sai ita ta kawo ni a bana kuma.
Yaro man kaza. Ruwa ta sha.
Haka kika ce?
Kwarai da gaske.
To bari in gaya miki kiji. Tabbas hakika ni mai arziki ne. Allah ya wadata ni da kuɗi. Saboda haka mota ku je ku riƙe. Zan nemi wasu wanda suka fi wannan. Na bar ku da mota amma muna raye. Za ku ga abin da zai faru da ku. Tun da haka ne shine sana'ar.
Alheri zan gani. Wallahi sai dai ga alheri. Da Allah ja can yawa kai tun kan ai ɗara aka yi kwandi.
Gaskiya mun.
Kuma ba yau na fara cin dukiya ba. Balle taka mai sauƙi ma. Zo mu tafi.
Ko kuwa? Wani za a bar shi ya tafi haka nan?
Iyo mu za a mishi.
Mota ta ci.
Mu tafi mu hauta ma. A gurin mota ai mu mun ci ta. Yaro makaza.
Mami, ke yanzu za ki ja motar yau?
An gwaje ai. Ja abu namu maganin akwabe har zai zo neman mota. Yau in ka matsa akan motar nan.
Ba abin da ya same ta shigo mama.
Aminu, kana yawo kana bata mun suna. Kana zuwa cikin daba ta yara matasa. Wanda duk irin wannan dabar galibi daba ce wadda kowane ɗan iska ma a iya samu. Kana gaya musu cewa babanka ambasada ne. To bari gaya ma illa guda biyu. Illa ta farko tukuna, ka iya zufa ka faɗa a gaban 'yan iska barayi su hauro min gida, ga ambasada ya aje kuɗi bari su zo su iba. Ɗaya kenan. Dalili na biyu, da kana da hankali kai da ka san abin da kake, da baka canza sunan uba ka ce babanka ambasada bane, tunda duk mutane sun san ni ba ambasada bane. To waye babanka ambasada? Kaga akwai wata illa duk da kai yaro ne ba za ka iya gane ba.
Share su kama.
Shari.
Wallahi share su.
Duk suka rasa wanda za su yi wa shari a garin nan sai kai, kuma yara ƙanana 'yan mata.
Wallahi abba ƙarya suka yi. Ina ji ka san ambasada yana da Aminu. Ina jin shi suke magana amma ba ni bane abba.
Shikenan, to mu aje wannan. Yusra, ka san tsakaninka da ita ta fuskar zumunta.
Eh.
To mun gama yanke hukunci, mun yi shawara ita za a haɗa ka da ita kawai aure.
Abba.
Kai, ba neman shawarar ka ake ba. Kurin an sanar da kai ne kawai. An riga mun yanke hukunci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Lafiya.
Allah tambaya ne, nan ne gidan ambassador?
Eh?
Gidan ambassador.
Ambassador. To, lafiya dai ko? Me ya faru?
Ya ba zan koma.
A'a. Ya za. Ai abin da kake magana ne gashi ya tabbata. Ni ne zan gaya ma abin da ya faru. Ambassador kike nema ko? To me ya faru kike neman gidan ambassador? Eh?
Wurin shi.
Gurin ambassador? To gashi nan ambassador. Dama shi ne. Ba ubansa ne ambassador, shi ne ambassador, gashi nan sai
Kin sani.
Ba shi bane wannan? To.
Abba. Wallahi ba.
Ah, Aminu. Baka gani bane ina sai.
Wata ke ce?
Ni ce.
Ya aka yi da yake
Na zo ne aka ce ka ɗan fita shi na tsaya nake jiran kamar shiga ciki.
Mu shiga ciki saboda ba ki san mahaifiyata tana cikin gidan ba. Da za ki ce mu shiga ciki? Ki tafi kawai, wai duk lokacin da na samu lokaci kawai zan kira ki.
Na tafi.
Eh.
Aminu. Aminu.
Me ɗaki ne kika zauna har wa ba ki kujera?
Mai gadi ne mun kujera.
Mai gadi ba shi da hankali ko ke ba ki da hankali? Ke san mahaifiya tana cikin gidan nan za ki zo nan ki zauna? Ki wuce gate ki zo nan ki zauna?
Haba Aminu.
Je ki waje tukuna, tashi ki tafi.
Haba Aminu. Ni ce.
Ke ce, amma ki tashi ki fita. Wannan ba wurin da ya kamata ki zo gurna ba ne. Tashi ki fita.
Yanzu kana nufin ba za ka isa da ni falo ba?
Wuce miki ki shiga da ke cikin gidan mu. You dey mad? Dala tashi ki fita. Uwar gida sarautar mata. Ke tashi dala, tashi tashi tashi.
Me na koranta? Zauna.
Ba ta zauna.
Wace ce wannan?
Ƙanwar abokina ce, shi ke nan dangantaka.
Kawai abokinka. Haba Aminu. Ban gane ba kawai abokinka.
To me ke nufi?
Kai ma alkawari zan aure ka, za ka ce wani kawai.
Ni ne za a aure ki? Ni ne za a aure ki? Tashi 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 tafi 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 tafi.
Amare.
Tashi tashi tafi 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 tafi.
Amare ni?
Tafi tafi tafi.
Ki ma ya ce ki tafi, me ya
Tafi tafi tafi.
Ba.
Kin ga yana ja masa lafiya? Ya za ta ci za a aure ta? Have a seat, my baby. To ya aka yi?
Ni da na san zan tattarar da mace, wallahi da ba ko rana na zo wurin karɓa.
Ba baby na. Wannan zaki wasting tears ɗinki ne da zuciyarki ta lalace. Ya za a ki comparing kanki da waɗannan matan? Ke fa look at you, big girl. I so much love you. Let's go inside. Mu je dala. Tashi mu je. A mu je mana, ya haƙuri. Ni ba baby ɗina bace, na gaya miki ƙanwa abokina ce. Ba ki ga ta yi min wasan banza ba ma, ba ki ga abin da na mata ba. Tashi mu je.
Lafiya, dama na gaya muku wayannan chicks ɗin ga sunan suna tawo. Wallahi yau sai na taka musu rashin mutunci.
Ko ni wallahi na gaji da school nan gabaki ɗaya, ke ni kwamfuta ma zan siya kai ba zan iya typing ba.
Kin san mu muke wahalar da kanmu, kamata ya mu je mu zauna a gida. A rinka mana lectures a gida. In ya so jarabawa a rinka zuwa ana zana mana, haka suke yi 'ya'yan masu kuɗin nan.
To ai ku kuke duk wannan, kun sani ni fa kwata kwata ba karatu ne ke shigo da ni school ɗin nan.
Allah ne.
Kawai ina zuwa ne yafi zama a gida. Kin san abin da yasa zaka zo saboda security, kar a ce kana zaman banza baka komai. Shi yasa kawai muke zuwa.
Kowa ka bashi da halin kawai, ni barin je. Kowa tashi tafi kai da Allah ku tsaya ne da Allah malam.
Allah. Kai.
Ina ke kuma uku abin fa da kuke mana a school ɗin na zo ne fa kawai in gaya muku ya fara isan ku fa, kun gane ko zan sa muku stop. Wallahi sai kun zo kun mare ni. Ba ku rama mun ba? Jibrin ke Salisu da Allah ku. A'a, ni ka mara ko su da Jibrin wallahi sai san ni ba mare ni. Ba Allah. Zan nuna miki da Allah ku mare ni ko ni aka da Allah ku.
Get the hell out of my sight, Joe. Get out, yare da kai.
Shikenan.
Get out.
Ki jira gyara carry over.
Get out.
A jira gyara carry over.
Yare. Look at this. Look at this boy. Ow! Hey! Ya za a yi a ba security?
Hai, ba security a school ɗin nan, ba security.
West, ya kamata wayannan yara a nuna musu su waye.
San ba ka ba shege nake. Allah.
Hey, hey.
Next time.
Which kind next time?
Allah.
Malam, lafiya? Gafara daga cikin mota na.
An ƙi a gafara, yar masu mota.
Yanzu kuma wai a bar ni daga cikin makarantar a biyo ni hannun wuraren? Mota ta ce, babanka ya siya min mota? Ko mamanka ta siya min mota ɗan talaka?
Na ƙananan marasa kunyan na kawayenki. Wannan ƙananan yanyanayen kuna wani shiga su kuna wani buɗe mana kiɗa ko? To wannan kaɗan ma kenan. This is lesson. This is from the beginning.
Baka cika namiji ba tun da ka tsaya kana dukan mace.
Eh ne.
Haba wannan malam, me haka? Ka je ka tar manya man, sai yarinya haka kama kana duka, haka ake yi. Kai dan iska ina ne, ka je ka tar garda mana.
Da ba ka san kana ganin zubi na ka san zubin taron gardawa ne.
Eh. Tar garda yan wanga wanda suke.
Allah za ka samu ka da wannan
Ƙarya kake. Ki gane dukan ta. Ka sake dukan ta gaba. Ka je ka tare.
Wallahi kai ma na gane ka zama. Za mu biyu ne Ni kaɗai ne ko?
To ma mana me za ka yi? Ba haka da ni.